يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الجنة لمن أطاعه ولو كان عبدا حبشيا، والنار لمن أصاه ولو كان هرا قريشيا، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة.
Yau ita ce ranar Asabat, 10 ga watan Safar, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya daidai da 25 ga watan bakwai, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2026. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya da fuskokinmu masu albarka a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacinmu na Juma'a da ke wace unguwa? Ahlus Sunna da ke Fagoci ko? Na'am? Fagoji a nan cikin garin Dutse, herkwatar mulki na jihar Jigawa a cikin wannan ƙasa mai albarka ta Najeriya. Munasaba na wa'azi na musulunci wanda wannan ƙungiya mai tarin albarka, Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunna, take shiryawa lokaci bayan lokaci. Allah ka raba mu da dana sani a wannan aiki.
Amin.
Allah kuma ka sa ba aikin banza muke yi ba. Waɗanda suka dasa mana wannan alkhairi suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Waɗanda suke jagorantar murayayyu, Allah ka raba mu da su lafiya. Allah ka gafarta wa iyayenmu. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, duk al'ummar da suka rasa masu yi musu wa'azi, wannan al'ummar su shiga ɗaki su fashe da kuka kafin bala'i ya saukan musu. Domin abin da ke rayar da al'umma Shine maganar Allah da maganar Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Da an wayi gari mutane sun rasa waɗanda za su tunasar da su Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to su saurari zuwan musiba. Allah ka raba mu da ita. Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai bar sahabbansa kara zube ba, ya raba ma kowa aiki. Shugaban masu jagorantar Madina a wannan lokacin shine Sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu anhu. Domin haramun ne a musulunci ku saki shugabanku kara zube, wasu 'yan iska zaune gari banza su zo su hallaka muku shugaba. Wannan haramun ne a musulunci. Shi yasa wani sa'in idan liman na huɗu ba juma'a zaka ga ɗan agaji kusa da shi, idan da mai ƙararren kwana, bismillah. Wannan ne dalilin da yasa duk inda ka ga sarki sai ka ga dogari a gefensa. Idan da mai ƙararren kwana, bismillah. Tun daga kan ciyaman ɗin local government a dokan Najeriya har shugaban ƙasa ba a barin su haka nan, akwai masu tsaron su. Wannan abun yana da tushe a musulunci. Wata rana su Sayyidina Umar suna ribaɗi a Madina, sai ga Sumamatu bin Usal ya taso tun daga ƙasar Yaman, ya yi shigar burtu, ya zo don ya kashe Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya baiwa sabon Annabi nasara da dama, suka cafki Sumamatu bin Usal. Bayan sun kama Sumama, suka miƙa wa Sayyidina Umar shi. Sayyidina Umar ya ce a kwance shi, aka kwance shi, ya kallai shi ma ya kalli Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya ce, "Sumama." Ya ce, "Na'am." "Yau kai ne a hannu?" Ya ce, "Ni ne." "Lafiya?" Ya ce, "Na shigo Madina ne kawai in kashe manzan Allah." Sai na Umar ya ce, "To Annabi ba zai kasu ma ba, amma kai kan ka riga mu gidan gaskiya, wanda ka zo kashewa sai ya ganka. Ba za ka lahira ba sai manzan Allah ya ganka." Sai na Umar ya kamo Sumamatu bin Usal, ya zo ya ɗaure shi a jikin masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya sallama da manzan Allah, Annabi ya fito ya ga Sumama, ga Sumama a ɗaure. Annabi ya ce, "Sumama, lafiya?" Ya ce, "Na shigo Madina ne in kashe ka, shi ne aka kama ni." Imani da tausayi irin na Annabi Muhammad. Annabi sai ya kalli sai na Umar ya ce, "Kun ba shi abinci?"
Allahu akbar.
Hankalin sai na Umar ya tashi. Yaya ga marigayi za a ce an ba shi abinci? Wanda ya kamata a ce ya riga mu gidan gaskiya, mai kawo maganar abinci? Annabi ya ce, "Na ce kun ba shi abinci?" Sai na Umar ya ce, "Ban ba shi ba." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ku ba shi abinci." Sai na Umar ya ce, "Ya Rasulullahi, kai ya zo kashewa." Annabi ya ce, "Ai bai kashe ni ba, ku ba shi abinci ya ci." Sumama ya ci ya ƙoshi. Manzo Allah ya ce, "Ya akwai wata magana ne?" Ya ce, "A maganar kenan, na dai zo kashe ka ban samu nasara ba, ni ga na a hannu. To kana da wata magana?" Ce, "Ina da wata magana, in an min abuwa zan ce na gode, in kun ba a yafe min ba, ni ne dai Sumamatu dan Usal," in ji shi. Sai da Sumama ya kwana 3, Annabi zai sa a kawo mai abincin safe ya kat, a kawo mai na rana ya yi dam, a ɗebo masa na dare ya yi ɗik. Tsawon kwanakin nan 3 Sumamatu bin Usal wala bai canza akan bakarsa ba. Annabi Muhammad ya jagoranci sallar asubahi ranar cikon kwanakinsa na 3, Annabi shi ya ja sallah. Annabi ya karanta wasu ayoyi a suratul Ali Imran a raka'a farko, raka'a ta biyu Annabi ya karanta wasu ayoyi a cikin suratul Ra'adi, kuma dukkan su kusan darasi ɗaya ayoyin suke karantarwa, ba ma aya ɗaya a kowace sura. A can Ali Imrana a raka'a farko Annabi ya karanta inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli.
في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Wannan shafin na Ali Imran, shafin ƙarshe, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta a raka'arsa ta farko: inna fi khalqis samawati wal ard, lalle cikin halittar sammai bakwai da ƙasai bakwai, wa ikhtilafil layli wan nahari, da sabanin dare da yini, la ayatin, akwai ayoyi, li ulil albab, ga ma'abota hankula. Sumamatu bin Usal ya ce da annabi ya biya aya ɗaya, yanzu kamar an buga mun guduma a zuciyata. Aka gama raka'a farko, annabi ya jagoranci raka'a ta biyu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta ta suratul ra'adi: afa man ya'lamu anna ma unzila ilayka.
أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى؟
Sai Allah ya ce:
إنما يتذكر أولو الألباب.
A raka'a ta biyu annabi ya biya wannan shafin, shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta: afa man ya'lamu, yanzu wanda ke sanin, anna ma unzila ilayka, abin da aka saukar zuwa gare ka ya rasulullahi na alqur'ani, min rabbika alhaqqu, daga gurin Ubangijinka gaskiya ne, kaman huwa a'ama, zai daidai da wanda yake makaho? Sai Allah ya ce: inna ma yatazakkaru ulul albab, abin sani masu wa'azuwa da wannan alqur'anin su ne ma'abuta hankula. Allahumma ja'alna min ulil albab.
آمين.
Allah ka sanya mu cikin ma'abota hankula. Kaman an tambayi Allah su waye ma'abota hankulan nan, sai Allah ya ce: allazina yufuna bi ahdillahi.
الذين يذكرون الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق.
Ana ramma ya koma Ali Imran, ya so ya kawo allazina yadhkuruna Allah qiyama ta gaban inna fi khalqis samawati wal ard. To wannan ta biyu Allah ya ce: allazina yufuna bi ahdillahi, su ke cika alƙawarin Allah, wala yanquduna al-mithaq, sannan ba sa warware alƙawari. Da ni da kai da mu da ku da kowa duk mun ɗauko alƙawari, wa za mu bauta mawa?
Allah.
Wa za mu kaɗaita da bauta?
Allah.
Wannan ƙa'idar da muka yi mu da Allah kenan. Lokacin da Allah ya halicci Annabi Adamu, ko ummu na Hawwa'u ba a halicce ta ba, Allah ya sa hannunsa mai albarka ya shafi gadon bayan annabi Adam. Duk wanda za a haifa a doron duniya sai da muka taru a gaban Allah. Wa idza akhadha rabbuka min bani adama.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم.
Me tambayar da ya mana?
وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟
Wace ansa muka baiwa Allah?
قالوا بلى شهدنا.
Mutanen Jigawa me suka ce?
قالوا بلى شهدنا.
Ɗan Hadeja me suka ce wa Allah?
قالوا بلى شهدنا.
Mutanen Gumel?
قالوا بلى شهدنا.
Mutanen Dutse?
قالوا بلى شهدنا.
An taqulu yawmal qiyamati.
أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Allah ya ce: wa idza akhadha rabbuka min bani adam, mu ci da lokacin da Ubangiji ya riƙe alƙawari ga zuriyar annabi Adam, ni da kai da mu da ku da kowa duk muna wurin, min zuhurihim, tun alamu zarri. Annabi Adam ma ba a haifi mata ba, a halicci matarsa ba. Ba ubanka a wurin, ba ubana. Lokacin bai zama ubanka ba, ni ma na uban bai zama ubana ba. Ba uwarka, ba uwata, ba wanka, ba wana, ba ƙaninka, ba ƙanina, ba ɗana, ba ɗanka. Tun alamun zar. Wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum, zuriyar annabi Adamu Allah ya haɗa mu kaf, da Larabawa da Turawa da Indiyawa da Hausawa da Nufawa da Yarbawa da kowa da kowa gaba ɗaya. Da Allah subhanahu wata'ala ya tara mu a gabansa, mai Allah ya yi? Wa ashhadahum ala anfusihim. Allah ya shaidar da mu a karan kanmu. Alastu bi rabbikum? Allah ta shin ba ni ne ubangijinku ba? Wallahi duk duniya gaba ɗaya Haka muka haɗu a gaban Allah, ƙalu bala shahidina, muka ce Allah mun shaida kai kaɗai ne abin bautanmu. Allah ya ce an taqulu yawmal qiyama, kar ku zo ranar tashin alƙiyama, inna kunna an hadha ghafilin, ku ce ku alƙawarin da kuka ɗauka na kaɗaita Allah da bauta kun gafala. Aw taqulu inna ma ashraka aba'una min qablu.
تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم.
A fatuhlikuna.
أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
Allah ya ce au taqulu, ko ku zo ku ce mini inna ma ashraka aba'una min qablu, ai ku kun tashi kun sami iyayenku suna yin shirka ne, wa kunna dhurriyatan min ba'dihim, ku kuma zuriya ce da ta biyo bayan su. A fatuhlikuna bima fa'al mubtilun, yanzu a hallaka mu da abin da mabarnata suke aikatawa, za a hallaka ku. Shi yasa hadisi ya inganta a cikin Adabul Mufrad daga Annabi Muhammad. Annabi yayi wa Abu Darda'i wasiya da ababe guda tara, kuma su ne maudu'in mu. Wa an Abu Darda'i radiyallahu anhu qal, daga Abu Darda'i yaddar Allah ta tabbata a gare shi ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi rahama sallallahu alaihi wa sallama, awsani habibi sallallahu alaihi wa sallama bi tis'in, ya ce masoyi na farin jakada, mai gidanmu, shugabanmu, jagabanmu na kan gabanmu, Annabi Muhammad ya mun wasiya da ababe guda tara.
Sallallahu alaihi
Annabi yawa Abu Darda'i wasilci da abubuwa guda tara. Abu na farko ya ce, usika Allah tushrikanna billahi shay'a wa in quti'ta aw hurrikta. Annabi ya ce ina maka wasiya, kar ka hada Allah da wani auren bauta, kar ka sanya wa Allah kishiya, kar ka ɗauki aikin Allah ka baiwa wani Allah, ko za a daddatsa ka ko za a ƙoƙona ka. Shirka musiba ce, shirka bala'i ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce akhfa min dabibin naml, shirka tana ɓuya a cikin mutane, a cikin baƙin dutse, a cikin duhun dare.
Saboda tafiyar tururuwa.
Min dabibin namli.
Tafiyar tururuwa.
Wato tamkar tafiyar tururuwa. Yanzu a cikin duhu, a cikin dare, a bakin dutse, idan tururuwa na tafiya ka isa kashe da tafiyarta? To haka shirka take yawo a cikin
Lallai.
mu. Masu da'awa ne, wallahi duk inda za a fahimci wannan saƙon na Annabi Muhammadu wallahi za ku gan mu a wurin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi duk inda za mu isar da wannan saƙon na manzon Allah, wallahi za mu ji, saboda mu ba ma bautar wani. Wa muke bauta mawa?
Allah.
Wallahi ba mu tsoron wani. Wa muke jin tsoro?
Allah.
Ba mu aikin kowa sai aikin wa?
Allah.
Saboda haka masu yi mana mummunan zato, wallahi ku daina, wallahi ku daina. Wala ba inda aka taɓa raba mai barna da barna a nesa.
Gaskiya ne.
Wala ba a taɓa raba mai barna da barna a nesa ba, wala dole sai an kusance shi.
Gaskiya ne.
To da dama wasu daga cikinmu nan sun ɗauki wannan da'awar a bar wasa ne. Wala ba bar wasa ba ce. Akwai mutumin da ba wai haddace Qur'ani kai ba, in hadiya Alqur'ani kai, wallahi tallahi ba zai gamsu da da'awarka ba. Akwai wanda ungwace za ta raba ka da shi.
Gaskiya ne wannan.
Ɗauki wani abu ka bashi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi don a shigo wannan addinin Musulunci. Akwai wanda mu'amala ce za ta sa shi ya fahimci sunnar Annabi Muhammad. Duk zafinka, duk laushinka, duk iya wa'azinka, duk ayoyinka da hadisinka, ka kai Annabi Muhammad?
Na.
A cikin jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babbansa Abu Talib bai shi musulunci bai mutu. To waye kai? Kai ba kowa ba ne. Annabi ya ce wa Abu Darda, usika Allah tushrikanna billahi shay'a wa in quta'ita aw hurrikta. Ina maka wasiya, kar ka sanya wa Allah kishiya, kar ka da Allah da wani auren bauta, ko za a daddatsa ka ko za a kona ka. Dan uwa, ka san hadarin shirka. Duk duniya ba wanda Allah yake so irin Annabi Muhammad. Wallahi sai da Allah ya tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai wa Allah shirka ba. Amma al'ummarsa, wani sa'in Allah yana magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wal muradu bihi ummatahu, al'ummar Annabi Allah yake nufi.
Da Allah ya ce masa wa laqad uhiya ilayka.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك.
Ya ce masa me?
لئن أشركت ليحبطن عملك.
Bayan nan.
ولتكونن من الخاسرين.
To tunda an hana shi shirka, me zai yi? Balillaha.
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Me matsalar wasu mutane a Dutse?
وما قدروا الله حق قدره.
Me matsalar wasu mutane a Jigawa?
وما قدروا الله حق قدره.
Me matsalar wasu a Bauchi?
وما قدروا الله حق قدره.
Me matsalar wasu a jihar Kano?
وما قدروا الله حق قدره.
Me matsalar mutanen Gombe?
وما قدروا الله حق قدره.
Taraba.
وما قدروا الله حق قدره.
Adamawa.
وما قدروا الله حق قدره.
Da jihar mu Kaduna.
وما قدروا الله حق قدره.
Da Katsina da Zamfara da Sokoto da Kebbi.
وما قدروا الله حق قدره.
Koma can Abia.
وما قدروا الله حق قدره.
Oyo da Osun da Oshun.
وما قدروا الله حق قدره.
Inda aka fi ƙarfin mu, Lagos.
وما قدروا الله حق قدره.
Walar da jami'a.
والأرض جميعا قبضته يوم القيامة.
Was samawatu.
والسماوات مطويات بيمينه.
Subhanahu.
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allah ya raba ka da mamanku lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa laqad uhiya ilayka, haqiqa mun yi wahayi gare ka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wa ila allazina min qablika, mun yi wahayi ga annabawan da suka zo gabaninka. Wani malami ya tattara su yana fi tilka hujjatuna minhum samaniyatun min ba'di ashrin wa yabqa sab'atun wa hum Idris, Hud, Shu'aib, Salih wa kaza Zulkifl, Adamu bil Mukhtari qad kutimu. Yace fi tilka hujjatuna, a cikin wa tilka hujjatuna minhum samaniyatun min ba'di ashirin, sai da Allah ya ambaci annabawa su 18. Babu lokaci Allah ramma. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi, shine na farko. Allah ya kira Annabi Ibrahim ne saboda shi ba mushriki ba ne. Shi yasa daga cikin stamp ɗin da Allah ya buga wa Annabi Ibrahim, duk inda Allah zai ambace shi a Qur'ani sai kaji Allah ya ce wa ma kana Ko kuma ya ce wa lam yaku Shi magana shirka, Annabi Ibrahim ba shi ba shirka.
من المشركين. من المشركين.
Shi yasa Allah ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi, sai Allah ya ce narfa'u darajati man nasha, muna daga darajar wanda muke so. Inna rabbaka hakimun alim, Ubangiji cikakken mai hikima ne kuma shi masani ne. To Annabi Ibrahim ba shi kaɗai ba, wa habna lahu Ishaqa, muka yi baiwa ga Annabi Ibrahim da Ishaqa, shine na biyu, wa Yaquba na uku, kullan hadaina, dukkan su mun shiryar da su, wa Nuha hadaina min qabl, mun shirya da Annabi Nuhu tun gabani, shine na huɗu, wa min zurriyati, daga cikin zuriyarsa Dawuda na biyar, wa Sulaimana na shidda, wa Ayyuba na bakwai, wa Yusufa na takwas, wa Musa na tara, wa Haruna shine cikon na 10, wa kazalika najzil muhsinina. Allah ce kamar haka muke sakamako ga waɗanda suka kyautata. Wa Zakariya na 11, wa Yahya 12, wa Isa 13, wa Ilyasu 14. Sai Allah ce kullum min salihin, dukkan su suna cikin bayan Allah na kware. Wa Isma'ila 15, wa Yasa'a 16, wa Yunusa 17, wa Lutan shine cikon na 18, wa kullum faddalna alal alamina. Allah ce dukkan su mun fifita su akan talikai, suna da iyaye, wa min abaihim, daga ubanninsu, wa zurriyatihim, da zuriyarsu, wa ikhwanihim, da ƴan uwansu. Su waye ubannin nasu? Su waye zuriyar tasu? Su waye iyayen na, wato ƴan uwan nasu? To sai malam ya ce waya baqa sab'atun wahumu, akwai sauran guda bakwai. Nan mun lissafo guda goma sha nawa? To kuma waya baqa sab'atun, akwai ragowar guda bakwai. Yace wahumu su ne Idrisu 19, Hudu 20, Shu'aibu 21, Salihu 22, Zulkifulu 23, Adamu 24, bil Mukhtari qad kutimu, da zababbe Annabi Muhammad. Kaji cikon na nawa? Na 25. Waɗannan su ne ulul azmi minar rusuli.
Dukkan su da Allah ya hada su zuwa 25 ɗin sai ya ce zalika hudallahi.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده.
Zalika hudallahi, wannan shari'a ce ta Allah. Ya hadi bihi man yasha'u min ibadi. Allah na shiryar da wanda yake so cikin bayinsa. A cikin annabawan nan akwai wanda baban shi bai yi imani ba, Annabi Ibrahim. Mahaifin shi Azara bai yi imani da shi ba. A cikin annabawan nan akwai wanda ɗansa bai imani da shi ba, Annabi Nuhu. Kan'ana bai yi imani da shi ba. A cikin annabawan nan akwai waɗanda matansu ba su imani da su ba. Annabi Nuhu matarsa Wa'ila tana cikin matan annabawan, wato Annabi Nuhu bata imani ba. Wadiha mata Annabi Lutu bata imani da shi ba. Kaga zalika hudallahi, wannan shari'a ce ta wa?
Allah.
Ya hadi bihi man yasha'u min ibadihi. Allah na shiryar da wanda ya so daga cikin bayinsa. Duka su 25 ɗin nan sai Allah ya ce wa la washraku, da a ce za su yi shirka da Allah, la habita anhum ma kanu ya'maluna. Duk abin da suka aikata Allah ce sai na bata shi. Sai kai bakin banza, bakin wofi a dutse. Kai a dutsen ma ba fari ba ne, baki ne, bakin ma na banza. Kuma ka yi wa Allah shirka, kuma Allah ya ƙyale ka, waye kai? Yan uwa, wallahi duk abin da za mu yi, mu yi taka tsantsan. Abu na farko da za mu nisanta kanmu da shi shine mu nisanta kanmu da shirka ga Allah subhanahu wataala. To ana ta magana shirka, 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 wasu fa har yau ba su ma san me ake kira me shirkar ba.
Shirka. Gaske.
Wani za ka samu ahlus sunna ne, yana da'awar sunna, amma wallahi shi kan shi bai san ya zama mushriki ba. Ya ijiye gemu, kana kallon sa kaga ahlus sunna. Ga asuwaki guduwan wa ashiya, safiya da marece, kana ganin sa kaga ahlus sunna. Ga wandansa nisfu saqain, rabin kauri, kana ganin sa kaga ahlus sunna. Amma sunnar saran da ya ci riba a kasuwa, duk ran da Allah ya jarraba he kaji wai ahlus sunna kuma yana wai an sa mai hannu. To na dama ko na hagu? Duk wanda ya ce an sa mai hannu, jama'a, ai sai a tambaye shi ko hannun dama aka sama ko na hagu. Da ni da na fahimci ka samu hannu ba sai in cire in huta ba na ramma. Ka samu hannu a ramma, to cire, ba shi kenan ba. To shirka ta kasu gida biyu, shirkul akbaru wa shirkul asgharu. Akwai ƙaramar shirka, akwai babbar. To mu ɗauki babbar, ita kuma yanqasimu ila arba'ati aqsam, ta rabu gida huɗu. Sai ka tsaya ka ji a cikin shirka wacce kake ciki. Akwai shirkul mahabba, shirka ta soyayya. Ka tasa wani kana son shi fiye da san Allah, fiye da san Annabi Muhammad, shirka ne. Ko ubanka ba a so ka so shi fiye da Allah, ko uwarka ba a so ka so ta fiye da Allah. To kuma yau a cikin wannan al'ummar akwai wanda suke fifita soyayyar wasu fiye da sanwa Fiye da san Annabi Muhammad
Allah. sallallahu alaihi wasallam.
Wani a 'yan ƙwallo aka jarrabai, wani a 'yan damba aka jarrabai, wani a makaɗa, wani a mawaƙa, wani a 'yan rawa, wani a kan 'yan siyasa, wani a kan 'yan dambe, wani a shehunansa, wani a malamansa, wani a abokai. Akwai wanda shirkarsa akan budurwarsa ta ƙare. To su ne duka Allah ya tattara sai ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله.
Allah cewa yawa minan nasi, daga cikin mutane, an kira aljanu, an kira mala'iku, an kira dabbobi, da wa Allah yake magana? Wa minan nasi, Allah ce daga cikin mutane, man yattakhidhu min dunillahi andadan, akwai wanda suke riƙon wasu koma bayan Allah a matsayin kishiyoyin Allah. Ana ɗaukan aikin Allah ana ba su, ana ɗaukan matsayin Allah ana ba su. Yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su kamar yadda suke son Allah. Wallazina amanu, su masu imani, ashaddu hubban lillahi, suna tsananta soyayyar su gawa ga Allah.
Hankalinka ba zai tashi ba kai mai shirka. Walau yaral ladina zalamu, ai walau yaral ladina ashraku, da a ce waɗanda suka yi shirka za su gani, idh yarawna al'azaba, lokacin da Allah zai nuna musu azabarsa, me za su faɗi? Annal quwwata lillahi jami'a. Da sun ce dukkan wani ƙarfi yana hannun wa?
Allah.
Kuma wa anna Allah shadidul azab, Allah mai tsananin ukuba ne. Saboda haka duk wanda ka ɗauki aikin Allah ka bashi, duk wanda ka so shi fiye da san Allah, idan kiyama ta tsayu za a yi baran-baran. Idza tabarra allazina tubi'u.
تبرع الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Allah ya ce idza tabarra allazina tubi'u, yayin da waɗanda kuka bi kuka bar Allah, su da kuka ban za su barranta min allazina taba'u, daga waɗanda suka biyo su. Wara'ul azab, za su ga azabar Allah. Wa taqatta'at bihim al-asbab, Allah ya ce saduwar su kuma za ta yanci. To waɗanda suka ƙi bin Allah suka bi wani Allah, wa qala allazina
وقال الذين اتبعوا للذين اتبعوا ورأوا العذاب.
Dawo kan sai ta Allah.
وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرعوا منا.
Kazalika yurihim Allah.
كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم.
Idan sun shiga wuta.
وما هم بخارجين من النار.
To a filin alkiyama idan aka yi Allah tsina uwan mai ƙarya, aka yi baran-baran da juna, wa qala allazina taba'u, waɗanda suka bi wanda ba Allah ba, ba manzan Allah ba, za su ɗora da cewa lawanna lana karratan, ina ma da amai da su duniya, fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna, mu ma mu barranta gare su kamar yadda suka yi baran-baran da mu anan. Allah ce kazalika yurihimullahu a'malahum, kamar haka ne Allah yake nuna musu ayyukan su, hasaratin alaihim, asara ce akan su. Allah ce kuma in sun shiga wuta, wa ma hum bi kharijina minan nar, wa ma hum bi kharijina minan nari, arwayar wa ma hum bi kharijina minan nari, duk dai da neri da nari, tunda ba nera bace, duk Allah ya tsare mu. In sun shiga wuta, Allah madaukakin sarki ya ce ba wanda zai fito da su. To shi yasa idan kana karanta Alƙur'ani, dan uwa, zaka gane Allah Allah ne. Ka je ka karanta Suratul Fatiha a ƙarshen ta babu umarni. Ka karanta Suratul Baqara, umarnin farko da Allah ya fara bayarwa akan tauhidi ne, ta Allah da bauta ne. Da Allah ya tashi sai ya kirawo mutane dai ba aljanu ba, ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Wai. Umarni na farko a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ya ku mutane ku bauta wa ubangijinku, allazi khalaqakum, wanda ya halice ku, wallazina min qablikum, ya halice waɗanda suka zo gabaninku, la'allakum tattaquna, tsamanin za mu ji tsoron Allah. Haka idan ka ƙara biyo Alƙur'ani, hanin farko da Allah ya fara yi a cikin Alƙur'ani akan me? Akan shirka ne, domin bai zo a cikin Suratul Fatiha ba, amma da ya zo a Suratul Baqara sai Allah ya ce fala taj'alu lillahi
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Fala taj'alu lillahi andada, kar ku sanya wa Allah kishiya, wa antum ta'lamuna, alhali kuna sani. Yan uwa, shirka masifa ce. Idan kana so ka ga azzalimi ido da ido, to ka ga mushriki, domin Allah ya kira mushriki da suna wa azzalimi. Wa idh qala Luqman li ibnihi.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله.
Ya shirka take?
إن الشرك لظلم عظيم.
Wa idh qala Luqman li ibnihi, ka ambata lokacin da Luqman al-Hakim yake gaya wa ɗansa, wa huwa idhu, yana masa wa'azi, ya bunayya, ya kai ɗana, la tushrik billah, kar ka sake ka hada Allah da wani a wurin bauta.
Inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne mai girma. Idan kana so ka ga mutumin da ya ɓamɓaro wa kansa, ya rigijo wa kansa, ka san wata masifa ce ta shigo rigijibjib. To idan kana so ka ga wanda ya rigijibjib da zunubi a kansa, to ka samu mushriki. Allah madaukakin sarki ya ce wa man yushrik billahi faqad iftara.
ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Wa man yushrik billahi, duk wanda ya mutu yana shirka ga Allah, yana hada Allah da wani, yana bautan wani Allah, yana ɗaukan aikin Allah da matsayin Allah yana ba bayan Allah, faqad iftara isman azima, haƙiƙa ya kiran wa kansa zunubi mai girma, ya loda wa kansa. Idan kana so ka ga mutumin da Allah ya gama walakanta shi a duniya, da kaga mushriki magana ta ƙare. Wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra min as-sama'i.
يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير.
Aw tahwi bihi ar-rihu.
أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Allah ya ce wa man yushrik billahi, duk wanda ya mutu yana shirka ga Allah, fa ka'annama kharra min as-sama, kamar wanda aka rikito da shi daga sama ne. Fa takhtafu at-tayru, tsuntsaye su caccaki naman sa, aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq, ko kuma iska ta wance kalar da shi wani wuri wanda yake mai nisa. Ya ku bayin Allah, shirka masifa ce, shirka bala'i ne. Duk Qur'ani babu laifin da Allah ya ce mai shi in yana yi ya mutu yana yi wuta yayi, wallahi sai mushriki. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة.
A lahira wace unguwa?
ومأواه النار.
Allah ya ce wa malil zalimin.
وما للظالمين من أنصار.
Allah ya ce innahu man yushrik billahi, yanda lamarin yake, duk wanda ya mutu yana shirka ga Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, haƙiƙa Allah ya haramta mishi shiga aljanna, wa ma'awihu nar, makomar sa wuta, wa malil zalimin min ansar. Allah ce azalimai ba su da wanda zai taimake su. Ya ku bayan Allah, mu nisanci shirka. Wace shirka? Shirkul muhabba, shirka ta soyayya. Shirka ta biyu ita ce shirkul da'awa, shirka ta addu'a, abinda ka san ba wanda zai baka sewa To da ka nema a wurin wani Allah ka yi shirka.
Allah.
Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi.
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة.
Hasali ma.
وهم عن دعائهم غافلون.
Allah ya ce wa man adallu, waye mafi bata, cikakken batacce, mimman yad'u min dunillahi, fiye da wanda zai bar Allah ya kira wani Allah, man la yastajibu la, wanda ba zai taba karɓa masa ba, ila yawmil qiyamati, har ranar tashin alqiyama, wa hum an du'aihim gafiluna, kuma su abin da kuke roƙan su ma su gafalallu ne. Idan baka gane su gafalallu ba ne, shiga Alqur'ani, in tad'uhum la yasma'u.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم.
Allah ya ce in tad'uhum, in kun roƙi wasu Allah wanda ba Allah ba, ko rayayye ko matacce, la yasma'u du'a'akum, wallahi ba su ji roƙon da kuke musu. Kai walau sami'u.
ولو سمعوا ما استجابوا لكم.
Walau sami'u, Allah ce ko sun ji, mastajabu lakum, wallahi ba za su yi amsa muku ba, wallahi ba za su iya ba. Kuma bari in buga maka misalin da hankalinka zai kama. Ya kai wanda kake ganin cewa shugaban ƙasa ne zai iya maka abin da Allah bai ma ba, ka roƙi shugaban ƙasan yanzu da daddare ya azarta ka kafin mai isha'i.
Bai isa ba.
Billahi lazi bai isa ba. Shi ma bai da ikon kansa kafin ai isha.
Wallahi wallahi.
Ko wani gwamna, ba Jiga muke ba, daga nan roƙi Dan Modi miliyan 100, billahi lazi ko a gabansa ka roƙai ba zai baka ba. Ba wai ma bayan gidansa, ko da ka gashi, wallahi ba zai baka ba.
Ba zai iya ba sai Allah ya yi.
Wallahi ba zai iya ba. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum, wallahi in kun roƙe su ba su jin abin da kuke roƙon su. Walau sami'u mastajabu lakum, in ma sun ji ba za su yi amsa muku ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, kuma ranar alkiyama za su kafirce wa tarayyar da kuka yi da su da Allah. Wala yunabbi'uka mislu khabir, ba wanda zai baka labari fiye da masanin labarin, shine Allah subhanahu wataala.
To dan me kana ƙato ɗan uwana zan saki Allah in roƙe ka? Innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum.
الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم.
Allah ya ce innal ladhina tad'una min dunillahi, lalle waɗanda kuke kira ko ba bayan Allah, ibadun amsalukum, bayan Allah ne kwatankwacin ku. Suna ɗiba girki kuna ɗiba, suna fitsari kuna yi, nasu ma yafi zarni. Suna ɗayan kuna yi, kuma nasu ya ma fi. To dan me zan je roƙe wani ƙato? Ibadun amsalukum. Allah ya ce fad'uhum, ku roƙe su, falyastajibu lakum in kuntum sadiqina, su amsa muku in sun kasance masu gaskiya. Ana humu arjulun yamshuna biha, ba su da kafafun da suke tafiya da shi ne? Am lahum aidi yabtishuna biha, ko ba su da hannayen da suke shimfidawa ne?
Suna da shi.
Am lahum a'yunun yubsiruna biha, shi ba su da idanun da suke gani da su ne? Am lahum adhanu yasma'una biha, Allah ce ko ba su da kunnuwan da suke sauraro ne? Sai Allah ya ce me? Qul ud'u shuraka'akum, ku kira abokan tarayyar naku, summa kiduni fala tunziru.
Yayya.
Allah ta ku ta kiyayya da ni.
La tunzir, ka ku daga mu.
Kan wanda ya daga wa Allah kafa, fala tunzirun. Ya ku bayin Allah, ba wanda ke bayarwa sai wa? Idan za mu nemi arziki, wurin wa za mu nema? Haka ya ce fa butagu inda Allahi rizqa.
فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له.
Ko an ki ko an so.
إليه ترجعون.
Allah ya ce fa butagu inda Allahi rizqa, ku nemi arzikin ku a wurin wa?
Allah.
Wa ke azurtawa? Inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Wa abudu, mu bauta mawa. Wannan shine dalilin halitta mu, wa ma khalaqatil jinna wal insa illa. Wannan shine dalilin aiko manzanni, wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu taghut washkuru lahu. Kuma dole a gode wa Allah, dole. Dan kai gashi baka da ko sisi, ga wani mai kuɗin can a asibiti zai kwana. Da kai da shi wa ya cancanci godiya? Kai.
Wallahi.
Wani yanzu bai ci abincin rana ba, amma gashi a gidan babansu zai kwana. Wani yana hannun kidnappers, an sace shi yana daji. Kai da shi wa ya kamata ya gode wa Allah? Wani yau yanda ya fita ka ya dawo, amma yana masallaci yana jin ƙalan lahu. Billahi allazi wani a police station zai kwana, kai jiya ma a can ya kwana, kai gobe ma a nan zai kwana. Wallahi sai an yi da gaske ji ba a ba da belinsa. Jama'a, ba gode wa Allah ko ba yi shiru? To wani na nan a prison. Duk yadda ka ganka ka gode wa Allah dan uwa, washkuru lahu, kuma a gode wa Allah. Dan ya ma ido, kila ma sunanka Basiru. Wani kuma idansa ya fi naka girma amma makaho ne. Ya maka kunnuwa kana ji ga sun rau, kila ma sunanka Sam'an. Wani kunnensa ya fi naka girma amma kuma kurma ne. Ya baka kafafu, wani gurgu ne. Wani keke gare shi yana ta jin haushin Allah, to wani ma bai da kafafun.
Wallahi wallahi.
Ya baka yatsu, wani kuturu ne. Kai, wa in ta'uddu ni'matallahi Wallahi ba za su kidayi ba malam, kace zaka kidayi ni'imomin da Allah ya maka.
La tuhsu.
To washkuru lahu, kuma dole a gode ma Allah. In ma dai an ki gode masa, ilaihi turja, ko an ki ko an so, wurin Allah za a koma. To shirka ta uku ita ce shirku da'a, shirka ta biyayya. Haka kawai wani ba Allah ba, ba manzon Allah bai dora ka akan wani turba kuma ka bi shi gadangadan, wuta kuka yi. Wallahi wuta kuka yi. Annabi Muhammad ya ce la ta'ata liman lam yuti Allah azza wa jalla. Duk wanda bai bi Allah mai girma da ɗaukaka ba, ya ce ba abin sa. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ba mu wani abin halitta da'a kuma a saba ma Allah, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Annabi Muhammad ya aiki wasu daga cikin sahabbai, ya nada musu shugaba. Annabi ya ce duk umarnin da ya baku ku bi. Wannan shugaba yana so zai gwada imaninsu, yana so zai gwada imaninsu. An taho dokar jeji, ya ce to kun dai san annabi ya bani umarni duk abin da na sa ku yi. Suka ce, ya ce a je a yo itace. Wasu suka je suka yo itace, ya zaɓo sai ya ce a tona rami. Aka tona rami, kowa ya yo itace gwargwadon abin da zai iya ɗauka. Suna dawowa ya ce to duk a zuba itacen nan a cikin wannan ramin. Aka hura wuta.
Saboda zafin wutar, ko tsuntsu ya zo gittawa ta sama sai ya faɗo ya mutu. Ya ce to Annabi ya ce duk umarnin da na baku ku yi, saboda haka ku zo ku shiga wannan wutar. Sai aka samu wani mai hankali ya ce to da dai za a ji shawara da mun fara zuwa aiken Annabi Muhammadu, in mun dawo daga aiken manzon Allah sai a zo a yi wannan da'ar. Kowa ya ce mun goyi baya, mun goyi baya. Sai aka tafi aiken manzon Allah. Bayan an dawo aka ba Annabi labari. Annabi ya ce akwai wanda ya shiga? Aka ce babu. Annabi ya ce da wani ya tsautsayi ya ibe ya shiga wannan wutar, to ya shiga jahannaman sake dan tun daga nan duniya. Saboda haka ba wani wanda ake bi a saba ma Allah, wallahi ba shi, ko waye ko dan waye. To mun ji shirkul mahabba, mun ji shirkul da'a, sannan mun ji shirkul da'awa, shirka ta addu'a ko? To sai shirka ta huɗu, wace ce wannan? Ita ce yin ibada don burge wani. Yawwa, ka zo kana sallah wai da mutane su yaba maka. To riba me kaci? Riba me kaci? Na farko dai sunanka munafiki. Haka aya ta zo ana ramma: innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum.
المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم.
Wa idza qamu
وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى.
In ma za su yi sallar.
يراءون الناس.
Sannan
ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Allah ce innal munafiqina, lalle munafikai maza ko mata, yukhadi'una Allah wa khadi'uhum, suna ganin suna yaudarar Allah, Allah na mayar musu da yaudarar su. Wa idza qamu ila sala, duk sanda suka tashi da su yi sallah, qamu kusala, sai su miƙe suna masu ganda, suna masu kasala. Yura'una nas, amma za su yi sallar za su yi dan mutane su gani. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba su ambatan Allah sai yan kaɗan. To yan uwa, muka ce za mu tsaya da bayani akan shirka, to maudu'in a nan zai ƙare. Annabi dai ya wa Abu Darda'i wasiya: usika Allah tushrikanna billahi shay'a wa in qataita aw hurrikta. Yace ina maka wasiya, kar ka hada Allah da wani auren bauta, ko za a daddatsa ka ko za a kona ka. Duk abin da zaka yi ka tsira da imanin ka, dan uwayi, wallahi da zaran ka rasa imani to al'amura sun lalace. Wasiyar Annabi ta biyu ga Abu Darda ya ce wala tatrukanna salatal maktuba muta'ammidan, faman tarakaha muta'ammidan faqad bari'a minhu dhimma. Annabi ce kar ka sake ka bar sallar farilla da gangan. Duk uban da ya bar sallar farilla da gangan, to wannan kaman ya cire musulunci a wuyan shi ne, in ji Annabi Muhammad. Duk wanda ya bar sallar farilla da gangan, to ji a ransa kamar ya cire musulunci ne a wuyansa. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata, sahabin Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam,
yake cewa man dawama ala salawatil khams fil jama'a, duk mutumin da ya dawwama yana sallolin nan biyar a cikin jam'i, ya ce a'tahu Allahu khamsa khisalin, ya ce shi kuma Allah zai bashi kyauta guda biyar. In dai za a kira asuba, azahar, la'asar, magriba, isha'i, ka yi ta a cikin jami'i, to kwantar da hankalinka, ga albishir nan guda biyar na abin da Allah zai maka. Awwaluha, na farko, yurfau anhu diqal aish. Duk dai wani bala'i na kuncin rayuwa Allah sai ya ɗauke maka shi. Kuma ka kula da kyau, duk mutumin da yake sallah a kan lokaci, ko saɓan Allah yake yi, in dai kana sallah irin ta manzan Allah a kan lokaci, to sai ka bashi. Domin inna salata tanhe anil fahsha'i wal munkari wa la zikrullahi akbaru wallahu ya'lamu ma tasna'una. ثانيا النبي ويرفع عنه عذاب القبر. Duk mutumin da ke sallah guda biyar a cikin jami'i, an ɗauke masa azabar kabari. Ba kai babu azabar kabari, Allah ka raba mu da ita. Salisan, na uku, wa yu'ta kitabahu bi yamini. Duk wanda yake so ya anshi littafinsa da hannun damar tashin alkiyama, ya dinga sallah akan lokaci irin ta manzon Allah. Na huɗu, waya murru ala sirati kal barqil lami. Zaka wuce sirati yanda ka san walƙiya.
Duk wanda yake so ya tsallake siraɗi lami lafiya, ya kiyaye salloli biyar a cikin jam'i. Khamisan, na biyar, wa yudkhilul jannata bighairi hisabi. Zaka shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Allahumma ja'alna min ashabil jannati bighairi hisab.
Amin.
Usman dan Affan, sahabin Annabi Muhammad, ya ce mana hafiza salawatil khams li waqtiha alaiha, duk mutumin da ya kiyaye sallolin nan biyar akan lokacinta, akramahu Allahu bi tis'i karamatin, ya ce shi kuma Allah zai karrama shi da karamomi guda tara. In dai kana kiyaye sallolin nan, to Allah zai maka karamomi har guda tara. Na farko, ayyuhibbahu Allah, Allah zai so ka, wa yakuna badnahu sahihan, Allah kuma zai baka ingantacciyar lafiya. Wa ta'rusahu mala'ika, sannan mala'iku ne za su dinga gadinka. Wa tanzila aw yadhhar ala wajhihi sima'u salihina, sa'annan Allah zai bayyanar da simar mutanen kirki a fuskarka in dai kana sallah a cikin jami'i irin ta manzon Allah. Wayulina Allahu qalbahu, Allah zai sanya zuciyarka ta yi taushi, ka zamo mai imani, ka zamo mai tausayi. Wa yamurra ala siratil mustaqim, sa'annan kuma zaka bi hanya wacce take madaidaiciya. Wa yunjiyahu Allahu minan nari, duk mutumin da ke sallah akan lokaci irin ta manzon Allah, Allah zai tsirar da shi daga shiga wuta. Wa yunzilahu Allahu fi jiwaril ladzina la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Allah zai saukar da kai, za ka yi makwabtaka da mutanen da la khawfun alaihim wa la hum yahzanuna, babu tsoro a tare da su kuma babu bakin ciki. Allah ka sa mu ciki. To ƴan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khamsu salawatin, sallolin nan biyar, katabahunna Allahu alal ibad, su ne Allah ya wajabta min, ya wajabta maka. Man atahunna tammatan ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya zo wa sallolin nan guda biyar a cike irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an gafarta mai zunubansa. Ashe mu yan gata ne. Shi yasa Annabi ya ce da shi wala tatrukanna salatal maktuba muta'ammidan, kakka bar sallar farilla da gangan. Faman taraka muta'ammidan, duk wanda ya bar sallar farilla da gangan, faqad bari'a minhu dhimma, wannan kaman ya cire musulunci ne a wuyansa. Kash, fa khalafa min ba'dihim khalfun.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات.
A lahira suna wace unguwa?
فسوف يلقون غيا.
Allah ya ce masu mayewa suka maye bayan mutanen kirki a ba'u sala, suna tozarta sallah. Wani ba zai azhar ba sai la'asar ta yi, wani ba zai magariba ba sai isha ta yi, wani da azhar din
Saka alheri.
Mene? To ku mutanen duka dama ba a wazi a daɗe ya tambaya ne. To yan uwa, an ce lokaci yayi, kuma khairul kalami ma qalla wa dalla, mafi alkhairin zance shine wanda aka karanta wa dalla, aka kuma gane, aka fahimta.
Ma aka gane,
Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muka faɗi. Dan zauna. Annabi ya wa Abu Darda'i wasiya da ababe guda nawa? Guda tara. Mun ji na farko, usika Allah tushrikanna billahi shay'a wa in qutita aw warikta. Nabi, wala tatrukanna salatal maktuba muta'ammidan, faman tarakaha muta'ammidan faqad bari'a minhu zimma. Na uku, Annabi ya ce wala tashribanna al-khamra, karka sake ka sha giya, fa innaha miftahu kulli shar, ita ce mabudin dukkan wani sharri. Dan uwa, ga abubuwa zan lissafo su kamar haka, karka sha, in ji manzon Allah. Domin Annabi ya ce kullu muskirun, dukkan abin da ke sa maye ya sunansa, wa kullu muskirun haramun, duk abin da ke sa maye shan sa me. Saboda haka wiwi haramun. Ku ta lissafa mini: wiwi, sholisho, fetur, gam, ƙwaya, kuskura, shaƙe, taba, codeine, Benylin, Emzolyn, Dicodin, burkutu, giya, duk Allah ya haramta. Wato ka gane addinin Musulunci addinin adalci ne. Bayan Allah ya naɗa Annabi Muhammad a matsayin annabinsa, ba rana ɗaya Allah ya haramta shan giya ba, sai da ayoyi biyu suka sauka, a ta ƙarshen ne Allah ya haramta. Yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin-nasi wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Suka ce oho dai, ba haramta shan giya ba. Ran sai liman ya sha, ba fa wannan limamin ba, dan limamin bai zuƙawa, kuma limamin bai kurbawa, kuma limamin bai afawa, kuma limamin bai shaƙawa, kuma limamin bai kurkurawa. Kai da ganin limamin ka san ba dan kurkura bane. Allah ƙara wa liman lafiya. To sai liman ya sha. Da liman ya sha, a wani ƙauli an ce sallan magariba ce, ya je kai Fatiha da ƙyar ya ɗebo kuliya. To a nan ne aka raba gari. To kuliya ma baka sha giya ba ta kulle ka, ballanta na an sha giya. Kai liman ka kai Fatiha, sai ya ce qul ya ayyuhal kafiruna a'budu ma ta'buduna wa antum ta'buduna ma a'budu wa ana a'budu ma abadtum wa antum ta'buduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Nan take Allah ya saukar da aya: ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukari hatta ta'lamu ma taquluna. To ba za su sha ba sai bayan asuba, kan azhar ta sake su. Su mashayan, tsakanin azhar da la'asar za su tafi half time. Bayan la'asar za su sha ba da yawa ba, kan magariba ta sake su. Tsakanin magariba da isha za a tafi half time. To bayan isha duk wani mashayin giya a duniya ya fi jin daɗin ta. Ka ji wata masifa. To ran nan sai wani mutum ya kira walima a cikin garin Madina. Aka taru, ga 'yan Maka ga 'yan Madina, kuma an sa gasar shan giya. To kuma an gayyato makaɗa da mawaƙa. To sai aka fara zambo, ana jifan mutanen Makka, su suka koro Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wani mai waƙa yana jama'ana ilal iwa'i nasran wa hijratan. To fa da aka fara mutanen Makka zambo, sai wani ya ɗauki ƙaho ya dinga caka ma mawaƙin. Sai da na Umar ya kawo ƙara wurin Annabi Muhammad To sai ranar Allah ya haramta shan giya: ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun.
sallallahu
Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah fa halantum muntahuna. Ai ranar mun ga aikin fa halantum muntahuna. Yanda ka san sallar lahiya, ka je san ko baka yanka ba a ango ku za a samu wanda ya yanka. Duk kwata me ake gani ranar layya? To haka aka dinga barin giya a Madina ranar da Allah ya saukar da wannan aya. To Annabi ya ce usika Allah tashribanna al-khamra fa inna miftahu kulli shar. Na huɗu, Annabi ya ce wa ati'u walidayka, kai wa iyayenka biyayya. Wa in talaba minka an takhruja min dunyaka lahuma fakhruj lahuma. Duk abin da ka mallaka, in babanku ya ce fita barman, fita kawai ka bashi wuri. Duk abin da ka mallaka, in mamanku ta ce ban ba ta kawai, shi ne zaman lafiyanka, in ji Annabi Muhammad. Dan an samu wani fitinanne ya kawo ƙaran mahaifinsa wurin manzan Allah, ya ce ya Rasulallahi, ga babana nan na kawo ma ƙararsa. Annabi ya ce lafiya? Ya ce to ya hana ni ya kuɗi. Wai kaji babansa da ya da shi ya kuɗi, wai babansa ya da shi ya kuɗi. Annabi ya ce kamar yaya? Ya ce duk abin da na samo sai ya anshi. Annabi ya ce je ka kira babanka. Ya je ya kirawo mahaifinsa. Annabi ya kalli baban ya ce ma balu ibnuka yashkuk, me ya hada ka da ɗanka yake kawo mana ƙaraka? Sai uban ya yi shiru. Da ya buɗe baki sai ce ya Rasulallahi, ai abin da yake zargin ina ci nashi, mahaifiyar shi da ƴan uwan shi nake ciyarwa. Annabi ya ce da ana an haza, ba wannan muka tambaye ka ba. Akhbirna an shay'in qultahu fi nafsika ma sami'atu uzunaka. Annabi ya ce ba mu labarin magana da ka faɗa a ranka kunnen ka bai ji ba, har Allah ya jiyar da Annabi Muhammad. Ai sai gaban wannan mutumin ya faɗi, ya ce ya Rasulallah, wallahi ma ya zalu Allah yazidina bika yaqinan. Ya ma'aikin Allah, Allah bai gushe ba, kullun yana tabbatar mana kai manzansa ne. Ya ce laqad qultu shay'an fi nafsi, na faɗi wata magana a cikin raina, ma sami'atu udhunaya, kunne na basu ji ba. Annabi ya ce qul wa ana asma'a, faɗa muna sauraron ka. Yana buɗe baki sai ya fashe da kuka. Sai tausayi ya kama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa akhadha bi talabibil waladi. Allah rama dan yakuri in shaƙe ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam dan daure, Allah rama dan daure da Allah dan daure daure. Hadisi ne zamu fassara yadda za a gane ni.
Ka daure yaran ma. Annabi ya cakumo wuyan yaron, wasalladahu li abihi. Annabi ya jefa wa babansa, ya ce anta wa maluka li abika, da kai da abin da ka mallaka duk na ubanka ne. To ya aka yi budurwarka tafi mamako daraja? Ya aka yi abokinka ya fi babanka daraja? Ka je ka tambayi historical biography na duniya, duk mutanen da kaga Allah ya sanya musu albarka a cikin rayuwa, wallahi sun yi biyayya ga iyayensu ne. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata, Imamul Barbahani, ya ce duk inda kaga mahaukaci ɗauke da kayan da da lafiyar shi lau ba zai ɗauka bai ce kaka tambayi kowa, haƙƙin babarsu ne ko haƙƙin baban shi. Su ne duk inda Allah zai ambaci yaya Qur'ani ya ce me a kyautata musu. Wa idza khazna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini. Qul ta'ala watlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku billahi bihi shay'an wa bil walidaini wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini wa wasayna al-insana biwalidayhi wa wasayna al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa wasayna al-insana biwalidayhi ihsana. Ba magana Allahu akbar ba ne sai baban ku banan gubtacci yau da daddare kafin ta kwanta. Allah ka gafarta mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam wasiyar shi ta biyar ga Abu Darda, ta shidda ga Abu Darda'i, annabi ya ce wa anfiq min tulika ala ahlika, ka ciyar da wadatar da Allah ya baka ga iyalanka. Ya kuma gidanta, annabi ya ce Allah ya ije wasu mala'iku guda biyu suna addu'a duk safiya, Allahumma adi munfiqan khalafa, duk wanda ke ciyar da iyalansa Allah ka musanya masa. Ɗayan na cewa Allahumma adi mumsikan talafa, Allah duk wanda ya damƙe wa iyalansa Allah ka damƙe masa. Saboda haka ku kyautata wa iyalanku, da ni da kai da mu da ku da kowa kowa matar shi tana da haƙƙi 10 a kansa. Idan baka bata ɗaya baran tashar kiyama zaka tashi da mutuwar rabin jiki, zaka tashi ɓarin jikinka bai aiki, zaka tashi da shan inna hannunka a makale, kafa ta ɗage. Wallahi wani miyar gidansa yanda ka san yawun doki.
Ka tsare mu.
Saboda tsabar mu, idan ka je ka ga matarsa zaka ɗauka yan mamansu ce, saboda tsabar rama. Tsakaninmu da Allah mu ji tsoron Allah. Suwa ke jinin haila, mu ko su? Suwa ke jinin biki, mu ko su? Suwa ke jinin nifasi, mu ko su? Suwa ke kamata a ce suna jin daɗi? Haba to Allah jama'a, haba to Allah, kai haba da Allah, haba malam mugu. To ba mugu ba mana, wallahi wani yana da rufin asiri ake yake cutar da iyalansa.
Gaskiya.
Mai shayin da yake shan tifa har ya san zubinsa. Kuma wallahi matarsa rabon da ta cati tun da ta tafi ganin gida, wansu ya ga bakuwa ta zo siyo mata madarar sace da ban bita ɗaiɗai. Ba daidai ba ne.
Kaji shege.
Ku ji tsoron Allah. Allah ya ce ku ba su wurin zama, askinuhunna min haisu sakantum min wujudikum. Haƙƙi na biyu, ku ciyar da su. Dan sabai sun tambayi manzon Allah, ma haqqu zawjatu ahadina alai? Qala an tut'imaha idza ta'imt, kawai ka bata abinci. Na uku, wata ksuwa idza tasait, annabi ce ka tufatar da ita. Na huɗu, wala tadribul wajha, kar ka zo ka gaura mata mari. Na biyar, wala tuqabbih, annabi ce kar ka walakanta ta, ka ce ke in cin haɗin iyaye ne zan yi da ke. Ba a gaya wa mace wannan, ba a gaya wa mace wannan, ba a gaya wa mace wannan. Haƙƙinta na shidda da Allah ya ɗora a kan ka, ka karantar da ita ko ka tura ta makaranta ta je ta karatu. Haƙƙinta na bakwai, in ba ta da lafiya dole ka sai mata magani, domin akwai baƙaƙen mugaye a cikin mu maza. Za ka ga wani ya kama rashin lafiya sai matar shi ta shekara 10, shekara 15, shekara 20 tana mai tana jinyar shi. Amma mafi yawanci, ban ce duka ba, daga cikin maza ba su iya jure jinyar matansu. Ciwo na kama sai su ce wai a mai da su gida, a na gida, ta zauna a gidanka, a na gidan mana. Ku ba su magani. Haƙƙi na takwas, dole ka sayo matarka kayan kwalliya, domin ita 'yar kwalliya ce. Aw mayyuna sha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Ita ko jaririya aka kawo mace, aka kawo namiji, sai ka gane mace, domin ita mace tana durowa duniya ake fare mata ne. To dan me zaka bar matarka ta zama ya duko? Ba daidai ba ne.
Gaskiya.
Abu na tara, Dole ka sai mata kayan tsafta, kayan kwalliya daban, kayan tsafta daban. Wallahi akwai wanda rabon da ya sayo matarsa sabulu mai kanshi tun na akwatin aure. Da sabulun wanki fa wasu mafi akasarin mata suke wanka. To yanzu don Allah, don girman Allah, a yi rashin sa'a ba ta karatun addini ba, ba ta wankan janaba, ta yi wanka da yankan ƙato, ba dole mace in ta gita ka je yadda ka san yayayyen bunsuru ya wuce ba. Ba abin dariya ba ne, musiba ce, musiba ce. Hakki na 10 da Allah maɗaukakin sarki ya ɗora a kanmu, mu dinga musu ihsani. Inna Allah kataba al-ihsan ala kulli shay. Duk mutumin da kaga suna yawan saɓani da iyalinsa, rowa ce. Wallahi duk matar da ta san kana ɗan san mata, su cikin baiwar da Allah mu suna son ungo, suna so ne ka ce musu habawa da ka shigo shi kenan. In dai kana ba su, to za su dinga baka. Ka san suna da kayan bayarwa ko? To duk wanda yake so a bashi, shi ma ya ne da kayan ungo, kai ma sai a ce maka shi kenan. Ba sai ku da ungo ko ba, kai kayi ungo, kai ma an ce maka, ba sai a da ina. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.